Kallo da saurare, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mai suna IM Hausa TV a kusa ya ɗauki nauyin kawo muku. Masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka, da sunan shago da irin abubuwan da kuke gudanarwa da na harkar turare a shago.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai suna na Muhammad Nazifi Shisu. Zan wakilci mai gidana a Alai Zakariya, wanda aka fi sani da Alai Zakariya Estofa. To alhamdulillah, sana'ar dai da muke yi kusan tun dai da ɗan ƙarancin ƙuruciya ita ce sana'ar sai da turare. To kuma alhamdulillah gashi kusan sama da shekara 30 da wani abu dai ana cikinta ana ta
Duba da turare ya kasu kaso da dama, ko a wani ɓangaren kuke?
Eh to, gaskiya mu kusan kowane ɓangare ma muna ciki, domin farko da madara muka fara, wanda ita ce ainihin madarar turare, ita ce wacce muka fara da ita. To daga baya kuma ana yi ana yi sai na tasa suka fara zuwa. To na tasa na zuwa kuma sai ya zama nan ma sai muka sake shiga, tunda in dai za ka haɗa madarar turare dole sai ka haɗa da na tasa, saboda zamani. Shi zamani in ya juya to kai ma sai ka juya. Eh, wannan shi ne.
Kuna yin production na turare ko kuma sarowa?
Gaskiya ba ma yi a nan, sai dai shigowa muke da su, musamman kamar madarorin su wani sa'in daga Ingila ne haka dai, ƙasashen nan dai na Turai su suka fi zuwa mana da irin wannan madarorin, to su muka fara sayarwa. Amma kuma daga baya bayan nan su ne irin na tasar, kamar irin su kayan Surati haka Saudi Arabia ne, irin su kayan Rose Oasis su ma Saudi Arabia ne, irin su kayan Rehab su ma Saudi Arabia ne. Mafiya yawa dai duk kusan Saudi Arabia ne, Dubai, sai kuma kayan India, su ne irin kayan kamfanin Almas haka. To ga su nan dai yawanci dai kuma yanzu na Indiyan ma sun fi yawa ma sosai a na tasar.
Ya kake ganin yanayin tasiri na wannan sana'a ta turare a wannan?
To ai sana'ar turare tana taka muhimmiyar rawa sosai, domin duk wani mahaluki da ka sani in dai zai ci, zai sha, zai saka tufafi, to akwai buƙatar ya sa turare. To ya tasirin turare ai ya zama ma kusan farilla ma, in dai kana so za ka shiga cikin al'umma to akwai buƙatar sai ka sa turare. Haka turare yana taka muhimmiyar rawa gurin ci gaban rayuwar ɗan adam a cikin wannan rayuwar tamu.
Iya jihar Kano ne ake kuke da mu'amala da kwastoma ko kuma?
Gaskiya kusan mafiya yawan state ɗin Najeriya, mafiya yawa iya Najeriya, mafiya yawa, duk da dai an ɗan yi haka jifa-jifa na wasu ƙasar haka kamar irin su Nijar haka, dan maƙotan ma, musamman ma Nijar ma, na manta ce Nijar muna yawan kasuwanci da 'yan Nijar sosai. A sati ba a yi saƙo ba ka ga saƙon ɗan Nijar sama da 10 a sati ɗaya. To ita ce ne da take maƙotaka da mu, shine muka fi kasuwanci da su. Amma kusan state ɗin Najeriya kakkaf ɗin nan gaskiya ba inda zan ce turaren mu baya iya ratsawa yana shiga. Muna da kwastomomi sosai, suna zuwa suna sayar kaya wannan gurare. A mu'amala ce mai kyau, don kwastoma zai baka haɗin kai, ka nuna masa ga irin tsarin da kake so ya sai kayan. In ya sai kayan kuma ka ba shi shawara ga yadda zai siyar, yadda kasuwancin nasa zai kuma samu sauƙin sayar da kayan shi ma. Dan wani sa idan baka nuna mutum ba farkon shigarsa cikin kasuwanci, ka nuna masa ya sauƙi, ya yi kaza, ya yi kaza, to sai ya zo kansa ya kulle, ya kasa yin kasuwancin yadda ya kamata. To a ƙarshe dai kai ka za ka rasa, shi ma zai rasa, kuma baka taimake shi ba. Wanda in ka taimake shi ka ba shi wannan shawarorin, to zai zama ya ciyar da kansa gaba, ya kuma yi ƙoƙarin shi ma ya ciyar da wani gaba, domin wani zai yi sha'awar irin wannan sana'ar da yake yi, ya ce shi ma zai yi irin ta. To an samu ci gaba kenan. Da haka muke ba da shawara irin musamman sabon shiga na cikin harkar, in dai ya shigo za mu ba shi wannan shawara, mu ce ka sauƙaƙa, sannan ka riƙe gaskiya da amana, ka sai da abinka mai kyau, kar kai algus a ciki, kar kai kaza, kar kai kaza, za mu karanta mutum. To mafiya yawa muna samun nasara sosai, in an ba mutum shawara zai ɗauka.
Haka wani zaki ga mana kwastoman da ya kai shekara 20, wani 15 ana tare da shi, wani ma har irin da tun sanda aka ma fara kasuwancin ma mu da muka shiga ana nan tare da shi, yau da gobe ana ta yi.
Wane ƙalubale ne ya fi damun ku dangane da wannan kasuwa?
To, ƙalubale dai ba zai wuce irin a ka siyo kaya daga wata kasuwa ko daga wani gari, ka to gefunan kasuwa, sai ka ga an ce a riƙe maka kaya, ina mai kaya? Sai an kira ka, ka ɗoro ɗan dako kaya shi kuma kayanka da duk wani abu da ya kamata a ce na shaida cewa kaya ne sahihi ingantacce, sai ga ma'aikata sun kama, sai ka je ka ɗan yi wani abu ka ba su 1,000, 2,000, sannan za su sakan maka kaya. To abin da dan kana cikin kasuwanci da mutum za ya ce maka ai an riƙe maka kaya, ka je, sai ka je wani sa'in a karkare a hankali, wani sa'in sai an matsa, wani sa'in ma a ce a'a, sai an tafi guri kaza. To wannan yana ja mana. To mu ba za mu ce me yake jawo wannan ba gaskiya, dan hukuma ce. In dai hukuma tana aiki, kamata ya ta riƙa datse mana irin wannan abubuwan, tunda kayan ka mai kyau ne zaka shigo da shi, kaya ne mara aibu, mara illa, kowa ya sani tunda muna da rijista. Amma sai ka tura kaya daga gefunan kasuwan nan gaba ɗaya ta Sabon Gari, yayin da kake yunkurin shigowa da kaya sai a tare ka, sai a ce ina mai kaya, ka ɗoro ɗan dako. Sai ka tashi ka je, sai ka yi ta wani abu a cikin aljihunka, wanda ba daidai ba ne ba wannan. Kamata ya san da kake kasuwanci a ce ana dafa maka, ba ana ƙoƙarin a yi maka abin da zai sa karsashinka a cikin kasuwancin ya riƙa ja baya ba.
Wane kira
Ga hukuma, to muna roƙon hukuma da ta sa ido sosai, kar kuma ta ban mai laifi. Ko da mu ne muka aikata, to kar ta ban mu. Amma in dai an to mutum ya nuna shaidar kayansa ga daga inda ya zo, to a ƙyale shi ya tafi ya je sai da kayansa. Amma in ana zargin mutum ne akan kayan nan bai shigo da su ta ka'ida ba, wannan yayi daidai hukuma ta riƙe ka don ta ja maka kunne, kar ka sake aikata irin wannan abu. Wannan shine kawai kira na ga hukuma. Allah kuma ya taimaki al'ummar mu ta wannan ƙasa Najeriya, shugabannin mu Allah ya haska musu hanyar wannan shugabanci da suke gudanarwa, su tuna cewa komai daren daɗewa mutum zai haɗu da Allah. Yawa, shine kawai.
Wani albishir da kuke da shi ga
To ga kwastomomin mu, to alhamdulillah, kullum dai albishirin mu da su cewa in Allah yadda muna ta ƙoƙarin shigo da sababbin kaya wanda za su zama masu faranta wa kwastoma rai, shi ma ya faranta wa mai siyansa, ya siya abun mai kyau, sabo ya shigo, sabo, sabon yayi ma'ana. Shine kawai burinmu da albishir ɗin mu gare su. In Allah yadda a hankali a hankali, tunda akwai wasu kayayyakin da ake jin su sai a wasu ƙasashen, nan har yanzu ba su zo nan ba. To mune musu albishir, insha Allah ta'ala za mu kawo su kuma za su zama cikin sauƙi in Allah da mutane na mallakar su. Wannan shine.
Wanda ya kalli program ɗinmu yana son mu'amalar ku da shin ta wace hanya zai samu?
To akwai lambobin waya ana iya kira, akwai kuma lambobin da za a iya samu ko ta kan kafar sadarwar nan ta WhatsApp. Lambobin waya ne a iya karanta. To alhamdulillah, akwai ta shi mai gidan nawa Alhaji Zakariya Estofa, 08027273755, sai 080 32 35 32 0050, 08027273755 ko 08035320050. Insha Allah ta'ala ko kira ko a WhatsApp za a iya samun makan wannan insha Allah ta'ala. Masha Allah, masha Allah.